Assalamu alaikum. Ba vice chairman ba ne, ni mataimakin vice ne. Yawwa, na ƙungiyar 'yan koli ta jihar Kano da ke ƙarƙashin kasuwar Ƙofar Wambai. To alhamdulillah. To abinda ya faru a wannan matsayi, mu dai koli dai ita ce ta haife mu, kuma tun muna ƙanana muke yin ta, kuma har kawowa yanzu. Kuma muna samun nasarori tun daga farkon tasowar mu har kawowa yanzu, a cikin nasarori muke.
Wane irin hada-hada kuke a wannan ɓangare?
To na farko dai, in tarihi na kike so in ji, ni asali na iyayena a kasuwar Kurmi suka yi sana'a. Muna kasuwar Kurmi shine muka dawo kasuwar Ƙofar Wambai shekara ta 16 dawo wannan kasuwar Ƙofar Wambai. To tun daga can muke samun nasarori, kuma dawowar mu nan muka daɗa samun nasarori. Kuma muna zuwa aka kafa shugabanci na ƙungiyar 'yan koli ta jihar Kano ƙarƙashin Ƙofar Wambai, wanda muna da ciyaman mai daraja, Allah ya taimake shi, Alhaji Gali Gambo. Muna da mataimakinsa, vice chairman, shine Sharu na Ta'ala. Sai ni Ibrahim Lawan unguwar Ayagi, vice ɗin mataimaki. To ita dai wannan ƙungiya mai albarka ta daɗe tana da ɗimbin tarihi wanda ba zan iya gaya muku shi a yanzu ba saboda takaitaccen lokaci. To kowa ya riga ya san abin da wannan ƙungiya mai albarka ta da yanda take haɓaka jama'a da kuma yanda take kula da 'ya'yanta wajen ci gabansu. Ita dai na farko ƙungiyar nan babban abin da take yi, ba ta so ta ga ɗanta an wofantar da shi. Kuma duk abin da zai samu mutum daga nan ko ina ne, in Allah yadda, in dai akan gaskiyarsa yake, ƙungiya za ta je ta bi ba a san abin da ya same shi, kuma za ta tabbatar ma da darajarsa ta yana cikin wannan ƙungiya ta kasuwar Ƙofar Wambai ta jihar Kano.
Wane irin hada-hada kuke a wannan ɓangare na?
Yawwa, kamar nin kika ce hada-hada, ni ina harkar koli ne, sannan kuma ina da ɗan reshika a wajen kasuwar, wanda kuma muna da yara daidai gwargwado inda muke taimaka guri ko da ba za a samu wani abu ba, to don a taimaki na ƙasan ana iya kafa shi ne su ma don su taso su ga yadda ake. Duk ga yaran mu nan a baya nan bayan Idi wanda aka da musu da teburan su, yanzu suna nan suna ta hada-hadar su yanzu. Ga yaran mu kuma a nan cikin kasuwa.
Duk nau'in kayan koli kuna da su?
To ni ba ma kolin daban ba, kowace irin koli ce ni na yi ta, daga kan baƙar koli zuwa farar koli. Irin wacce muka yi a baya su ne irin su zige ƙaro, su tafannuwa, alharini, kumfan maliya, dalma, gishirin bindiga, gishirin ƙunshi, fil, allura, reza, lagwanin fitila, duk ba irin in taƙaita miki kawai. Har muka zo yanzu ta zamani, ɓangaren cosmetics, powder, mayamaye da jan bakuna da sauran turaruka.
Kamar ni da wasu masu sauraron sun mun ji ka ce farar koli da baƙar koli, ko za ka tantance mana?
Yawa, ita baka koli shine wanda na lissafa miki a baya, su ne su zige, su ƙaro, su allura, lagwanin fitila, fil. Wannan kuma sabuwa da ta zo, don a zamanin baya ma babu ita wannan da muke yin ta. To wannan sabuwa da ta zo ita ce muke a kanta yanzu, su ne ɓangaren cosmetics, powder. Ke baki sha ba hoda ba kika fito? To da ba a sha ba, sai dai fankeke ce kawai kuke da ita. Yanzu ne gashi nan man leɓe a bakin ki kin sa shi, shine sabuwa ai, ga gilas nan da sauransu. To.
Daga ina kuke shigo da kayan nan?
To ba inda mu ba ma zuwa a duniya, China, Dubai, India, ko ina ana kawo kaya.
Su waye masiya kayan nan naku, iya 'yan jihar Kano ne ko har da wasu maƙwabta?
Eh to gaskiya akwai makota irin su Nijar, Kamaru, Chadi da sauransu.
A matsayin ku na ƙungiya, ta ya kuke magance baza gurbi a wannan kasuwanci?
Eh to wani taimako Allah ya mana wanda mu a yanzu muna jin gaskiya samun ƙungiya irin tamu ma Allah ya sai an tona, saboda mu bara gurbin ma ba su da yawa, bare har su addabe mu mu rasa inda za mu yi da su. Wato wani haɗi ne Allah yi, sai Allah ya sa kan mu ya haɗe cif, kowa kuma yana ganin mutuncin kowa, kuma muna girmama junanmu, saboda wannan ya ɗauko asali ne akan waɗanda suka kafa ƙungiyarsu. Su ma a haka suke da girmama na gaba da su da bin na gaba da su. Don haka mu ma da muka taso yanzu a haka muka ɗora, kuma muna fatan waɗanda za su gaje mu su ɗora a haka. Tunda mu in mu ne yau, wata ran ba mu bane, kamar su ne yanzu babu su, sai mu, mu ma ran sai wasu.
Da yake
Kaya ai gundarin abin da yake kashi canjin dala ne. Abu da za mu siyo muke siyowa. In kuma muka siyo ita za mu raba mu ga nawa ta kama, sannan sai mu gaya ma farashin kayan, sai mu ɗora namu. Da haka yanzu dala in ta sako ta dawo 500, za ga kaya sun yi ƙasa. In ma 1000 ta dawo, kaya za su yi ƙasa. In ta koma 2000, dole ne kaya sai sun yi sama. Saboda me? Gaba ɗaya Najeriya an ɗora ta akan dala.
Kamar yadda ka faɗa, hauhawar price ɗin dala ya kawo naƙasu a kasuwancin ku. Shin ya tallafin mai yake ɓangaren?
Kai, to ai ita wannan dala fa ita ce maganin komai. Ni dan game da ma tallafi, ni bai fi ya damuna irin dalar nan ba, saboda ita dalar an sauke ta, shi kansa man sai ya sauka, tunda man nan shi ma da dala yake tafiya. Kaga me ummul aba'isin duk tsadar wannan rayuwar dala ce. Yau aka sako da ita, komai zai yi lebur insha Allah.
A baya ka yi magana ci gaban da ƙungiya take bayarwa.
Yawwa.
Shin ya abin yake ga matasa da jiha?
To yawwa, ita ƙungiya ci gaban da take bayarwa, na farko mu kamar yadda muka gada gurin iyayenmu, muna da taimakekeniyar juna. Duk wanda aka ce ma ba shi da ƙarfi, to mu mun fi tausayinsa a cikin ƙungiyarmu. To don haka kika ga al'umma kansu ya haɗu, kuma sun gamsu da abin da muke musu. Kuma abu ne ba a ɓoye muke yinsa ba, a fili ake yinsa. Duk abin da aka bayar kowa yana gani.
A karan kanka, matsayinka na
Na'am. Vice, mataimakin vice, eh.
Wane ci gaba ka bayar wa matasa a karan kanka? Adadin mutane nawa ne a ƙarƙashin?
Kai, to mu wannan ai ba za su lissafu ba, saboda mu kullum aikinmu kenan. Na farko yanzu in magana waɗanda suke a ƙarƙashi na kike yi, to aikin ga kin sa ni wani dogon lissafi, sai dai in baki a taƙaice. Yawa, kin ga ina da shago a Shoprite, ina da yara kamar ƙwaya biyar. Gashi a bakin asibiti ina da shi, yana kallon Sat Triangle kenan. Gani a nan kasuwa, ainihin main branch ɗina, kuma sai wannan babban titin. Kowanne yana ɗauke da yara za su kai biyar biyar. Wayannan wanda suke nawa kenan, banda wayanda za su zo su ɗebi kaya kuma su tafi da ta tarayyar ma gaba ɗaya. Saboda mu dai kamar yadda nake gaya miki, ina jaddada miki, mu fa 'yan kasuwa ne, kuma gwamnati tana iya ƙoƙarinta wajen taimakawa 'yan kasuwar, amma matsalolin da ake samu so da yawa, sai a zo a yi abubuwan, a zo a neme mu a ce za a tallafa, za a yi waye. Wani lokacin sai dai ka ji ana yi ma taimakon, kun ciccike abubuwa da ya kamata da za a taimake ku, amma sai dai ku ji ana yi. To mu gaskiya ba mu da ƙalubalen yanzu da ya wuce wannan. Ya kamata a ce gwamnati lalle lalle 100% ta daɗa kula da 'yan kasuwa, saboda wannan kula da 'yan kasuwar yana da matuƙar mahimmanci. Saboda shi ɗan kasuwa, kamar mu yanzu 'yan kasuwa ne, mu ba ma ƙera abu ko mu yi shi, ba mu da factory. Kuma akwai su ma masu factory ɗin. Ya kamata kowanne a kalle shi a darajarsa, a ringa taimaka masa a kodayaushe. Wannan taimako da ake masa shine yake nasan na ƙasa da shi. Yanzu duk da an wadata 'yan kasuwar da wasu abubuwan, ba lallai ne wannan abin da aka ji yara za su yi ko zanga-zanga ko wani abu a ce za a yi shi ba. Saboda me? Kai kanka an raya ka, kai babban, kuma kai ma ka raya na ƙasa da kai. To ni dai abin da nake kira ga gwamnatin tarayya, lalle lalle a ringa talasuwarta, saboda in yanzu mu kamar mu ka taimake mu kai a matsayin gwamnati, to mu kuma mutanen da suke a ƙasan mu, in muka taimake su, su kuma za su je su ma su taimaki na ƙasa da su, su ma na ƙasa da. To abin a haka yake. Duk ran da ka ce mu baka taimake mu ba, mu muke zaune da kanmu muke wannan gwagwarmaya, to wani abun ba za mu iya ba. Ita gwamnati gwamnati ce. Ya kamata gwamnati ta duba in za ta ba da tallafi ko wani abu, ta ringa kiran 'yan kasuwan da lalle lalle abin da ta bayar na ƙasa da su ma za ta samu. In ta bayar, gaskiya ba komai ne yake zuwa hannun ƙungiyoyin 'yan kasuwa da sauran abubuwa ba. Kamar yadda kika faɗa, mu wannan ƙungiya muna yin iyayenmu akan harkar tallafa na ƙasa da mu. To yanzu da gwamnatin tana taimakon mu, abin da za mu tallafa na ƙasa da mu, wallahi tallahi wannan an ce ma ai wannan abun ba zai yi ba. Ai wani abun rashin aikin yi ne ko babu ce take sawa ka tanzara. Amma yanzu mun taimake su, suna kallon mu, kuma sai mu ce kasi abu, kuma su zo su yi aikin ka, ba za su yi ba. Saboda me? Ka taimake su. To haka ake so gwamnati duk abin da zaki. Muna kira ga hukumominmu na jihar Kano, mu tun da a jihar Kano muke, Abba Kabir Yusuf da kwamishinanmu na kasuwanci Kibiya, muna kira ga dan Allah dan Annabi, duk abin da za a yi na taimakon 'yan kasuwa a ringa kai shi muhallinsa, ana taimakawa al'umma. Duk wanda kai baiwa zai taimaka na ƙasa da shi. To Allah ya ba ku ikon riƙewa in kun ji wannan saƙo, kuma Allah ya ba ku ikon tabbatar da shi. Salamu alaikum. Su da shi wanda kuma masu rumfuna da suke zuwa su karɓa, su ma su kakkasa, mutum ya haɗa kuɗin ka ya kawo maka. In haka wannan ai babban ci gaba ne.
Wane irin matsaloli ne suke damun ku a wannan kasuwa?
Wallahi matsalolin da suke damun mu ne dai kan dala dai zan kuma da miki, saboda yanayin tsadar dala. Da san da dala tana arha, in ka kawo kayan iya yara yan kayi nayi da muke ce musu a ba su su shiga kasuwa su siyar, mutum sai ki gan shi da sallah ya canja babur. Amma yanzu abun baya yiwa, kai ma ka kawo ya ƙure ma. Dan haka shi kansa in ya je yin cinikin sai ya haɗa ka da mai siye kawai, saboda in bai haɗa ka da shi ba harkar ba ta yiwa. Kana siyan ma 10,000, an kawo an mai da shi 15, to shi ta ina zai fara kama? Haka in kuka yi magana kai da shi ka ce ma 15 ne gaskiya, to sai yadda da kai, kai kuma sai ka ɗan san mai wani abu. Maimakon da ka bashi a 9,000 ko 8,000, ya je ya siyan mai 10, ba ya ƙaru ba? To yanzu abun ya ƙurewar da shi ɗan kayan nayin ma an cire shi, babu shi, sai dai kai ya haɗa ka da mai siye ka sallame shi.
A wannan gaɓar, wane kira ko roƙo kake da shi wa gwamnati?
Gaskiya ina kira ga gwamnati na farko, gobe ga halin da za mu shiga ciki. Mu da muke da ɗan hali muna kallon na ƙasa da mu, wanda duk abin ka wani sai ka taimake shi, saboda kai ma ka san ba shi da shi. Ni kira na ga gwamnati gaskiya, abubuwan da ya kamata ta yi na farko ni dai a fara karyar da dala. Wannan shine abu mafi girma a ƙasar na aka karyar da dala. Ni a yanda na karanci kasuwanci, saboda ni ba abin da na sani sai kasuwa, ni ita na iya. Ni ba zan ce miki ga ranar da na fara kasuwanci ba, kawai tsintata ne a kasuwa. Tun ina kaiwa babana abinci kasuwar Kurmi ake gangaro da mu, tunda muna nan ƙasan Jakara, kawai a ƙasa za mu gangaro mu ka abinci, muke sana'a fa. Sannan mu ɗibi abin da ya ɗan lalace mu kasa a faranti, mu je 'yan mota mu siyar, mu samu na kashe mu haɗo gida. In ga ba maganar yaushe na fara kasuwanci ko ya ban san lokacin ba. To don haka ni abin da na sani, ni a tunani na yanzu dala ni duk ita ta haddasa wannan abu. In dai gwamnati za ta iya sako da dala, to Allah yadda komai zai lebur.
Sako za ka gaya wa kwastoma dangane da nau'in kayayyakin ku?
To mu dai saƙon da za mu gaya kwastoma sai dai a ci gaba da haƙuri. In Allah ya da ƙasa ta lebur, shugabanni suka karyar da dalan nan, to in Allah ya da shi kansa siyan kayan fa an rage shi. Abin da kake siyarwa da wanda in ga kashi a rana za a sai katan 100, yanzu magana ke dai a sai 20, saboda su kansu masu siyan yanzu ba ta wannan kayan masu ke ba. Ta ya za mutum ya ci abinci yake? To kai baka ci abinci ba, me ya haɗa ka da kwalliya, sa turare ko waye? Mu kayan mu na walfaya ne, na walwala ne, na nishaɗantarwa. Shi kuma abinci wajibi ne. Wanne ne na farko? In ga abinci, sai an samu kuɗin abincin an ci, mace ɗan na cefananta ya ragu, sannan za ta nemi hanyar turare da hoda da sauransu. To ni dai ina kira ga gwamnati a tausaya wa talakawa, dala a karyar da ita. To ita ce za ta yi mana maganin komai a matsayinmu na 'yan kasuwa. Mun siyo kaya da arha, za mu siyar da arha, to sai ki ga arzikin ya yawaita. Amma yanzu halin da ake ciki, wallahi wani ma yana iya fitowa a kasuwan nan bai ciniki ba, kuma yana da jari, saboda ƙarancin buƙatar kayan da ba a yi yanzu. Ba a buƙatar kayan yanzu saboda kowa ta abinci yake. Sai abinci ya wadata mu ake sauraron mu. Haka muna roƙo ga gwamnati tarayya da ta jiha, do Allah do Annabi, farko dai ta tarayya ta sako da dala, ya kuma ta jiha ki yi ƙoƙari do Allah, abinci da taki da abubuwa da manoma za a samu abinci har a zo kanmu a wadatar da shi. Duk da dai suna iya ƙoƙarinsu, ba raina musu muka yi ba, amma dai su sake ƙoƙari kan ƙoƙari saboda halin da ake ciki. To ne dai zan fara fatan alheri ga mu kanmu 'yan koli tukunna, wanda muka gaji wannan sana'a, kuma baki ga sai yanzu ne murmushi ba, saboda muna alfahari da wannan sana'a ta mu, kuma su 'ya'yanmu ma ita muke so su gada saboda albarkar da take a cikinta, wanda koya jarin ka yake in dai da cinikin a nan kasuwa an yi ɗan tebur ɗan ƙarami ne da kai zaka je ka gina babban gida ɗan ƙarami saboda albarkarta. Kan wannan zamanin ya zo mana Gashi mai rumfa ma yanzu sai yayi da gaske yake iya gina gida. Kam wannan zamanin ya zo, ɗan tebur ko ɗan kaya na ya gina gida yake babba ya samu kuɗi. To don haka ina gaishe da 'yan koli na kasuwar Ƙofar Wambai da kuma na jihar Kano baki ɗaya. Ina muku fatan alheri. Wannan sana'a ta mu, Allah ya ƙara ɗaukaka ta, Allah ya daɗa ɗaga ta, kuma Allah ya daɗa haɗa kanmu gaba ɗaya. Ina yi wa 'yan ƙasa wannan zanga-zanga da za a yi, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Ubangiji kuma abin da ake a kai, Allah ya sa su magabatansa ankara.
Kallo da sauraro, Assalamu alaikum.